To me kake so in maka?
Waƙar nan ta zai za ka mana.
Tarihin gwagwarmayar da kuka yi.
Ya fara yin waƙa shi ne.
Tarihin Da Allah ka ƙyale ni, Ismail Line.
Eh?
Ya kai ɗan jarida.
To ka bar ni mana na yi.
Na.
Jaridar.
I will come to wannan abin nan.
A wannan ƙannin yanci aka ce ana so za a nema, amma da aka ce ana neman yancin, sannan Malam Aminu Kano ina maru da Malam Aminu Kano i shigo wajen Sabu ɗan Mai Kwaro, shi ne da Mudi Sipikin da Abdulkadir ɗan Jaji da Baban Liya Manaja, su ne suka je wajen Malam Aminu Kano suka ce ga wata ƙungiya mun kafa, meye manufarta? Ice manufarta za mu hana noman dole. Ka san noman dole? Kamar taron nan namu, sai mai unguwa sai ya zo sai ya zube farai tunu a nan, sai ce kowa ya ɗauka za mu je gandun sarki za a yi aiki. Tun da ƙarfe 7 za ku fita na safe, ba ku za ku dawo ba, abin da zan gaya ma sai ƙarfe 5, kuma ku zo ku durƙusa a gaban mai unguwa, abin da zan gaya ma ku yi godiya, amma ba kowa ni sisin kwabo ba za a ba ku ba. Za mu hana a yanko azara kamar daga Bici ko daga Badumi ko daga Ɗanbatta ko daga nan Ungogo ko daga nan Jogana ko daga Tamburawa ko daga Udul. Haka za a yanki azara, abinda zan gaya ma kamar guda shida ko bakwai, a ɗora ma aka a ce ka kai fada. In ka kai daga zuwa aje a fada kawai kai towarka. Za a hana ka hango mai unguwa kamar daga can, ina nan kamar ƙofar gida, kai kuma kana nan, daga can haka za ka yi, sai ka kwaɓe takalmanka, sai ka yi haka, sai ka sau rigarka, haka za ka taho kana diddike, ka zo, abin da zan gaya ma daga zuwa ka zo ka durƙusa ka yi gaisuwa, wane ne? Eh, to madalla, sannan a ce sauka lafiya. Amma in ba ka yi wannan diddiken ba, ba ka zo ka yi wannan gaisuwa ba, haka za a kamo ka, abin da zan gaya ma sai an ɗaga ka an dabbara da ƙasa a yi ma duka ba gaira babu dalili. To shine sai aka shigo da wannan jam'iyya ta NEPU. To da aka shigo da ita sai aka fara gwagwarmayar neman wannan yancin. NEPU ita ta hana noman dole. NEPU ita ta hana a yanko azara a ɗoro ma a ka ka zo ka kai fada. NEPU duk ita ta hana wannan. Idan aka wannan ƙannin kamar yadda muke a zaune ɗin nan, haka za a zo a kama a lokacin NEPU, sai a kama ku, sai a ce kun je kun tada hankalin ruwa, kun tada hankalin kifi. Haka za a je a ɗaure ku wata uku uku ko wata shida shida. Haka a gidan ma'aji. Wannan abin da zan gaya maka bokiti ne, sai a haka sai a ce da kai, sai an cika shi da kashi an huhuda, sai a ce ina kafuri ɗan NEPU, zo ka ɗauka. Haka za ka zo ka sa hannunka kai haka ka ɗauka ka tafi, ine ma yaradi kana yin haka da rigarka ta gwado da ɗan gajeren wandonka na gwado, haka za ka je ka zubar da bakan lamba ka nan. In ka zube abin da zan gaya maka, je ku dubi abin da zan gaya masa, ka sa hannunka ka wanke, sannan ka yi haka da shi, sannan ku dawo. A wannan ƙannin haka in za a zo ba gaira babu dalili, abin da zan gaya maka kawai sai a ce ka zagi sarki. Akwai wa'annan masu yin wannan abin musamman, sai a kama ka sai a je a ɗaure.
Ko shekara 1, ko shekara 2, ko wata 6, ko kuma a yi ma dukan tsiya. Amma duk da haka ba ma jin tsoro, ba ma shakka. Wanda ya fara ba da waƙa ta NEPU shine in za a taro shine zai riƙe tutar. Allah ya ji kansa, shine Sabo Bakin Zuwo. Shine za mu tafi ina sawaba, sawaba, sawaba duka, sawaba muke so mu nema muku, sawaba manoma ga 'yan kasuwa. To wannan da ita aka fara waƙar NEPU. To da ana cikin wannan waƙar sai Malam Ali Aƙili ya shigo, shi ma sai ya kama. Sai Mudi Sipikin, shi ma sai ya kama. Sai Gamba Hawaja na Jos, shi ma sai ya kama. Sai ya kama. Sai wannan Malam Lawan Mai Turare, shi ma sai ya kama. Abin da zan gaya maka shi ne za ka ji muna tafiya, abin da zan gaya ma in ɗan NEPU ina tafiya ina waƙarsa, ina mu ne tsakin tsakuwa akan azzalimi, kafin a ci mu a sha mu sai an sha wuya. Kaifan ka shali sha zuma muka dakata, ƙwaron da baya da nasa sai kwale matsiya. Daga dai barori sai kawali sai giya, sai ɗan da yaƙi uban sakan kuɗayin miya. Ba na cikin MP su ba na son shiga, talakan da ke MP su ba shi da zuciya. Bar ta gama kakan kaji kan shehu ne, shi Olawo waye i ba shi firimiya. Wannan fa da Sardauna fa ake.
Gaskiya ne.
To bari da
Allah ya saka da alheri.